To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke da zanga-zanga a ƙasar Faransa. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan 'yan ƙasa uku ne suka haɗa kai guri guda wanda suke mazauna ne na ƙasar Faransa. Na farko akwai 'yan ƙasar Nijar, akwai kuma 'yan ƙasar Mali, akwai kuma 'yan ƙasar Burkina Faso, inda suka fito suka yi zanga-zanga, inda suka nuna cewar fa har yanzu suna tare da shugabannin ƙasashensu, lalle ba su goyon bayan ƙasar Faransa. Kamar dai yadda kuke gani, ga su nan suna ɗaga tutocin ƙasarsu. Abin da zai baka mamaki shine wanda lalle kowa ya san cewar wannan zanga-zanga da aka yi a ƙasar waje, wasu ba su taɓa tunanin cewar lalle waɗannan 'yan ƙasashe ba za su iya yin wannan jarunta, ganin cewar yanzu ita ƙasar Faransa tunda aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, Janar Tchiani ya fatattake ta gaba ɗaya. Amma yanzu ko irin waɗannan hare-hare da ake kawowa a Nijar da Mali da Burkina Faso da dama, ana zargin lalle ƙungiyar ECOWAS da ƙasar Faransa suna daga cikin wanda suka shirya wannan makirci na yawan kawo hare-hare da ake yi. To sai dai da yake shugabannin waɗannan ƙasa lalle sun haɗa kansu guri guda, duk wani makirci da ake ƙoƙarin a shirya musu domin a kau da su, lalle sun tsaya tsayin daka, lalle ba za a iya ba. Ita dai kowa san cewar gwamnati ikon Allah ne, duk kuma wanda Allah ya riga ya bashi mulki, to dole kawai kai haƙuri ka bi doka. In ka ce lalle za ka kau da shi, to a ƙarshe kai in baka samu nasarar kau da shi ba, to lalle shi zai iya kau da kai. Abin da ke faruwa kenan. Wa'innan sojoji da suka yi juyin mulki a wa'innan ƙasashe, 'yan ƙasa lalle sun nuna cewar sa tare da su, kuma suna jin daɗin wannan mulki da ake. Ni na tabbatar da cewa wa'innan shugabanni ba sa ma 'yan ƙasar su adalci, da tuni 'yan ƙasar suna nan suna zanga-zanga, wanda kuma a ƙarshe sanadiyar wannan zanga-zanga za a iya kifar da wannan gwamnati. To amma kaga tunda lalle sun yarda da wa'innan 'yan ƙasashe nasu 100%, lalle ba sa ba su matsala, to lalle dama abin da ake buƙata kenan. Kuma kaga za a daɗe ana mulkin soja a wa'innan ƙasashe kafin mulkin demokaradiyya ya dawo a cikin wannan ƙasashe. Domin yanzu mu kan munan ƙasar tamu Najeriya, talakawa lallai sun gaji da wannan mulkin demokaradiyya. Kuma ba wani abu ne yasa aka gaji da mulkin demokaradiyya a ƙasar nan tamu Najeriya ba, shine saboda irin abubuwan da suke tasowa, wanda kowa ya san cewar ƙasar nan tamu Najeriya babu tsaro, musamman a arewacin Najeriya, yadda 'yan bindiga gaba ɗaya sun hana mutane sakat. Da dama yanzu harkar kasuwanci ya tsaya a arewacin Najeriya saboda irin wannan hare-hare da ake kawowa, wanda yanzu mutanenmu da dama 'yan kasuwa wanda suna zirga-zirga tsakanin wannan jiha da wannan jiha, yanzu dole wasu da dama sun dakata, sun daina irin wannan kasuwancin, saboda wasu sanadiyar haka sun halaka akan hanya, inda wani lokaci za ku biyo hanya 'yan bindigan nan su buɗe muku wuta, wani lokaci gaba ɗaya duk wanda suke cikin wannan mota gaba ɗaya a kashe su, wani lokaci kuma a kashe rabi daga ciki, rabi kuma a ɗauke su a shiga da su daji, a ce kuma sai an buƙaci kuɗin fansa. Wanda kuma wani lokaci ɗan jarin da kake juyawa wani ma za ka ga ba nashi ne ba, a'a, ƙila wannan ya taimake ka ya baka aron wannan kuɗi domin ka juya ka samu naka. In kuma ka ce yanzu irin wannan tsautsayin ya faɗa ma, wannan kuɗin shi za a ɗauka domin a je a samu a ceci rayuwarka. Wani lokaci kuma a ƙarshe ko da an ceto rayuwarka, sai ka ga rayuwa ba amfani za ka yi, ka hannu fito daga hannun 'yan bindiga. A ƙarshe kuma mai wannan dukiya ya shigar da kai ƙara, a kama ka kuma a tura ka gurin 'yan sanda. Ka ga ba cinya ba, ka ga kafar baya, ka rabu da waccan bala'in, sannan kuma ka faɗa ma wata. Abin da ke faruwa kenan. Amma yanzu lallai 'yan ƙasar nan tamu Najeriya yadda suka nuna cewar wannan zaɓe na shekara ta 2007 da za a yi, to lallai su fa ba za su zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Duk da dai su Kwankwaso ana tunanin yanzu sun riga sun yi haɗaka, wanda ake ganin sun yi haɗaka ne domin su rusa wannan gwamnati. To amma sai dai daga baya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da takwaransa lallai ana tunanin za su fita daga waccan sabuwar jam'iyya da ake tunanin sun yi haɗaka a cikinta, wanda kuma shi kanshi Yusuf Nasir Gawuna ya shiga wannan jam'iyya ne, wanda mutane suna zargin cewar lallai yana son Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba shi takara a jihar Kano, dalilin da yasa kenan shiga waccan jam'iyya. To.
To kaga in haka ne har Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma fitar daga waccan jam'iyya, dole shi ma Nasiru Gawuna zai fitar daga waccan jam'iyya ya bi shi. Duk da dai shi dama Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya san cewa lalle bai da wata jam'iyya cikakkiya ƙwaya ɗaya ta nashi ɗaya ƙwaya ɗaya wadda yake zaune a cikinta. Yau yana wannan jam'iyyar, gobe yana waccan jam'iyyar. To shi yasa kake ganin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya mishi waƙa inda ya ce tsula ya shiga tsilla-tsilla, kuma wannan magana gaskiya ce, tsilla-tsilla yake yi. Yau ya tsaya ya je can ya ce nan ne jam'iyyar shi, gobe ya fita ya koma waccan jam'iyyar. Kuma ko da wani lokaci shi duk wani abu da za ka yi a rayuwarka ta duniya, to dole sai ka kasance lallai kana da mai gida. Matuƙar ka ce kai babu wanda zai zama oganka, kai ne ogan kanka da kanka, to ba za ka taɓa samun nasara a rayuwa ba. Domin ko shi baba ai yana da babansa. To duk kuma wanda ya ƙudurta cewa lallai shi kaɗai ne zai zama ogan kansa da kansa kuma bai da mai gida, to ba zai kai inda yake so ya kai a rayuwa ba. Kowa san cewar Kwankwaso yana son mulkin ƙasar nan tamu Najeriya matuƙa. To amma za ka ga ko da ya fito takara, mafi yawanci za ka ga iya jihar Kano nan kaɗai yake ci. Duk wata jiha ƙasar nan tamu Najeriya za ga bai zai taɓa cin ta ba. To kai da kake son ka yi shugaban ƙasa jihohi 37, amma kuma ce jiha ɗaya lallai nan kai kaɗai kake ci, to ai kaga babu nasara a takararka. Wanda ma Atiku Abubakar shi za ga duk takarar da zai fito a ƙasar nan tamu Najeriya, za ga shi a na biyu yake fitowa. Wani lokaci ma za ga shi ne zai ci zaɓen, amma kuma za a murɗe mishi, inda kuma za a nuna cewa idan bai yadda ba ya tafi kotu. Wanda in ya je kotu kuma a ƙarshe kusa abin da ke faruwa yau, duk wanda aka ce an riga an rantsar da shi a shugaban ƙasa, da matuƙar wahala a je kotu ta warware wannan matsalar. Wanda kuma kaga shi ma tun da yanzu ya tabbatar shi ne shugaban ƙasa, na farko zai ƙara ɗaukar lauyoyi. Kuma tun ma kafin a rantsar da shi, kai alƙali baka isa ka ce lallai za ka yi ƙoƙarin ka ce za ka tumɓuke shi daga wannan shugabancin ba. Idan kuma ka kuskura kai ka ce ba shi ne shugaban ƙasa ba, ya je kotun gaba ya samu nasara, to kai ma ka san dole aikin ka zai ƙare. To shi yasa kake gani mafi yawanci inda aka riga aka ce wane shi ya ci zaɓen nan, musamman shugaban ƙasa, ko ka je kotun gaba babu wani hukunci da za a yanke domin a ce kai ne ka ci wannan zaɓe. Kai da aka ce baka ci tun farko ba, to lallai sai dai ka ƙara haƙuri. Duk da yanzu haka Atiku Abubakar ya riga yanke ƙauna cewar wannan zaɓe na 2007 da za a yi, in dai talakawa ba su zaɓe shi ba, to ya riga ya haƙura. In ya so talakawa duk abin da ga za a yi musu a ƙasar nan tamu Najeriya a je a yi musu. Shi dai dama taimakon da yake ganin zai iya ma talakawa shine in sun zaɓe shi a wannan ƙasar tamu Najeriya, wannan kashe-kashe da ake musu kullum ya samu ya tabbatar da cewa wannan matsala ya yi maganinta. To amma kuma talakawa sun ƙi bashi haɗin kai su zaɓe shi. Ko da wani lokaci in ya fito ba su taɓa zaɓen shi ba, ko kuma ma idan sun zaɓe shi ba za a ɗauki wannan mulki a bashi ba, sai a ɗauki wanda aka ga dama a bashi wannan mulki. To shi yasa ce in Allah ya sa da daga wannan karan ya haƙura. Shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sai da kai irin wannan ƙadami, shi ma akwai lokacin da ya fito cewar lalle wannan mulki ya riga ya haƙura daga wannan karan idan ba zaɓe shi ba. To ikon Allah kuma a wannan lokaci da yake Allah ya sa yana da rabo sai shugabancin ƙasar nan tamu Najeriya. A ƙarshe kuma ikon Allah ya samu nasara inda aka zaɓe shi, kuma ya zo ya kwashe shekaru 8, amma kuma mutane lallai 'yan Najeriya ba su ji daɗin mulkinsa ba, wanda kuma lallai an yi da na sanin zaɓarsa da aka yi. Amma wayannan sojoji wanda kowa san cewa ba zaɓarsa aka yi a wayannan ƙasashe ba, su da suka fito suka zaɓi kansu da kansu. To amma kuma gashi yanzu 'yan ƙasa sun yaba da halayensu kuma suna jin daɗin mulkin su 100%. Gashi har ma wanda suke ma mazauna ƙasashen waje ne, gashi nan sun fito sun yi zanga-zanga akan lallai suna nuna goyon bayan cewar wayannan ƙasashe suna tare da su 100%. Duk da kuma kula ganin irin makircin da sauran mulkin demokaradiyya suke nuna musu cewar lallai sai sun sauka daga wannan mulki na soja. To amma dama ko da lokaci kamar yadda nake gaya muku, duk wani abu da aka ce yanzu ko riga kun haɗa kanku guri guda, to in Allah ya so da kowace nasara kuke buƙata za ku cin mata. Amma duk lokacin da aka ce yanzu kanku ya riga ya rabu, to lallai sai abin da aka dama lallai shi za a yi muku. Su kansu yanzu wayannan sojoji da suka juyi mulkin, ni na tabbatar da ce sun raba kansu ba su haɗa kansu guri guda ba, da tuni wannan ƙungiyar na ECOWAS da kuma Faransa da sauran ƙasashe da tuni sun yaƙe su kuma sun kakkaɓe su. To amma ganin cewa lallai yanzu sun riga sun haɗa kai guri guda su uku, wanda duk wata ƙasa za ta kawo musu hari za su haɗa kai su yaƙi wannan ƙasa. To dalilin da yasa kaga aka ƙyale su kenan, wanda kuma lallai za su daɗe suna wannan mulki. Kuma na tabbatar sojojin Najeriya tun da kaga su ma sun fara yunƙurin cewar suna son su juyin mulki a ƙasar Najeriya, to na tabbatar ba su taɓa haƙura ba. In ma a ƙarshe wannan gwamnatin ba samu nasarar yin juyin mulki ba, to a ƙarshe ko da wani ya karɓi gwamnatin ƙasar nan, a ƙarshe sai sun yi wannan juyin mulki. Duk da dai dama Najeriya an daɗe ba juyin mulki ba, kusan shekaru 30 kenan rabon da a juyin mulki. A shekarun baya da ake yawan juyin mulki, wanda wani lokaci za ga an yi juyin mulki ba a wuce wata 2 ba, kuma sai ga an ƙara yin juyin mulki. Haka a wancan shekarun ba aka dinga juyin mulki. To amma mafi yawanci sojojin yanzu suna da kayan aiki 100%, to amma kuma yanzu suna da tsoron juyin mulki saboda kowa yanzu lallai san rai ya riga ya musu yawa. Amma ko in ba don haka ba, ai juyin mulki ina ganin abu ne mai sauƙi a wajen soja, musamman shugaban sojoji. Dama shi ke da ikon lallai a ce yayi Wannan juyin mulki. To amma kuma shi shugaban sojoji na ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci shine ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lallai bai san a yi wannan juyin mulki, amma ni na tabbatar da ce lallai ya goyi bayan sojoji akan lallai su yi wannan juyin mulki, da tuni an samu nasarar da ake buƙata a same ta. To amma shi ya nuna cewa lallai juyin mulki cin amanar ƙasa ne. To amma shi ma yanzu a dinga bari ana kashe talakawa ko da wani lokaci haka kawai babu gaira babu dalili, shi ma cin amanar ƙasa ne ko ba abu ne wanda ya dace ba. Kana ganin mu ƙasar nan tamu Najeriya ko fitowa kai zanga-zanga akan cewar kana ganin abin da ake yi ba daidai ne ba, sai ga an turo sojoji da 'yan sanda sun kama talakawa suna kashewa, wanda shi ma ba ƙaramin cin amanar ƙasa ne ba, kuma hakan shi ma ta'addanci ne. Domin a doka ko kana da mulki babu inda aka ce lalle an baka dama ka kama ɗan zanga-zanga ka kashe shi, sai dai idan kana zargin cewar ya laifi, shi ma a kama shi a tura shi kotu domin a yi bincike, in an same shi da laifin da ya aikata shi ma a hukunta shi. To amma mafi yawanci za ga kama jama'a za a dinga kashewa, sannan wanda kwanansu bai ƙare ba su ne za ga an kama su daga baya an kai su kotu inda za a ce za a je a hukunta su. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
IB! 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 Tiani! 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 Aw bɛ hakɛ to, ni n ko n bɛ général fara a kan, k'a bɛ bloqué quoi. Tiani! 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 Sadio! Sadio! AES! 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 Assimi! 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 IB! IB! Capitaine! Capitaine, vous dites IB. Capitaine! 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 Le général, c'est Tiani. Général! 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 Aw bɛ hakɛ to, ni n bɛ kuma, a bɛ dɔ bɔ mankan na. An bɛ nin bɛɛ la, an b'a fɛ ka Burkinabé ani Nigérien dɔ lamɛn, u bɛ na yɛlɛ plateau kan. Abdramane du Niger. An b'a ɲini jama fɛ, bɛɛ ka jigin ka bɔ camion kɔnɔ, Ala yɛrɛ n'a kira kama. Bɛɛ de deli la. Abdramane du Niger.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi 15 ga wata na 11 na musulunci, Zulƙada, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 2 ga wata na 5, Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan jerin gwano na lumana an gabatar da shi ne a yau ɗin nan. Yanzu ma maganar tan da nake yi ana can a ƙasar Faransa, mutanenmu na AES, Niger, Burkina, Mali sun haɗe wuri ɗai kamar yadda kuke gani, suna nuna goyon baya da jinjinawa da fata alkhairi ga waɗannan zaratan jagororin sozawa, mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Assimi Goïta, mai girma shugaban ƙasa a Capitaine Ibrahim Traoré. A wa'annan bayan Allah, Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Duk da babu su a cikin Niger, suna ƙasa ta France, kuma wadda take ita ce farkon maƙiyar wa'annan ƙasashe.
Amma kuma ba su kasa fitowa su nuna goyon bayansu ga ƙasashensu ba. Wannan shine ke nuna maka halacci matsayinka ɗan ƙasa, ko a wace ƙasa kake ta duniya, ba za ka taɓa raida ba ka ƙasƙanta ƙasarka ko ka walaƙantar da ƙasarka don zama ya kama ka a wata ƙasa. Wannan shine ɗiyautaka, kuma wannan shine halacci ga ƙasarka. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tsare muna ku, Allah ya taimake ku, yadda Allah ya kai ku wannan wuri lafiya, Allah ya maido ku cikin iyalanku lafiya. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Sagalo yake cewa a sa ma jiki toka domin kokowa har yanzu bata ƙare ba. Maƙiyan nan na ƙasar Nijar, maƙiyan nan na ƙasar Mali, maƙiyan nan na ƙasar Burkina suna nan tsaye daram, ba su zub da makamman faɗa ba. Dare da rana suna bibiya hanyoyin da suke kyautata tunaninsu na ganin za su ci galaba akan waɗannan ƙasashe. To kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku tahi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da fata alkhairi, ku ci gaba da mobilizan al'umma birni da ƙauye, ku wayar da kanun al'umma. Duk lokacin da aka ga wanda ba a yarda da shi ba, to a yi ƙoƙari a tabbatar da bayani a wurin hukuma. Yanzu kun ga takarda tana nan ta fito, wadda ta tabbatar muna Nijar birni da ƙauye, duk masallacin da aka yi sallah aka ƙare, to a ruhe wannan masallaci sai an tada wata sallah. Ba a yarda ba mutane su zan zakkuwa da wani waje ba a san da inda mutum shike ba, shi zaka shi aje kaya ne masallaci, wai a ce masallaci na ya sabka ko a sabke mutum masallaci. Sa'an nan kuma a kiyaye ajiyar baƙi. In dai ka san baƙo ba ɗan uwarka na na jini wa ka san shi ciki da bai, to wallahi ka kiyaye kanka da aje baƙo, dan zai iya kai ka ga halaka, zai iya jawo maka musibar da baka san yadda za ta kasancewa gare ka ba. Ana fahimta? Saboda haka aka aza doka, yanzu takarda tana nan, kuma za a mobilize al'umma su gane duk masallacin da aka gama sallah a ruhe. Ba za ka da ka ga wani bako a cikin masallaci yana kwana, ka yi ƙoƙari ka kai ƙara wurin hukumar da aka kusa, domin a zaka a bincike shi, mi ya kawo shi wannan wuri, mi yake yi a wannan wuri. Wajibi ne, dole na mu tahi tsaye tsayin daka domin mu kare martabar waɗannan ƙasashe namu. Babu gudu, babu sha da baya. Kai da an maƙiyan Allah, maƙiyan addinin musulunci, wanda baka son zaman lafiya, ka yi tsaye daka kana neman abin da ba naka ba. To yaya ga mu da abin da yake namu na mu kasa yin tsaye daka ko rai ko mutuwa? Wallahi sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin da wata. Da haka al'umman mu ta ƙasar Nijar, ku tahi tsaye daka. Nasara tamu ce, kuma Allah ya taimaki ƙasar Nijar, ƙasar Nijar ta yi nasara. Duk abin da ake guri ga wannan ƙasa ta Nijar, duk abin da ake guri ga waɗannan jagorori, Allah ya tunkuɗe mana shi, kuma Allah zai ci gaba da tunkuɗe mana shi, domin muna da gaskiya kuma mun yarda da Allah, muna roƙon Allah, mun san babu mai yi sai Allah, mun san babu wanda isa yi in ba Allah ba, mun san da Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Da haka ‘yan uwana musulmi, kira da babban murya, ku tashi tsaye tsayin daka. Yaƙin nan ba na sozawa ne ba kawai, yaƙin nan namu ne gaba ɗai. Duk da ta kai ta kawo ana so a hita, shirye na kake game da ƙasarka, babu gudu babu sha da baya. Maza suke, maza muke, rai guda gare su, rai guda gare mu. Wannan shine magana ta gaskiya kawai. Mutuwar tan ƙwaya ɗaya ce, kuma mutuwa akan gaskiya yahi mutuwa akan ƙarya. Mutuwa akan gaskiya yahi mutuwa akan ƙarya. Domin mutuwa akan gaskiya za a ci nasara, mutuwa akan ƙarya tun daga duniya ba za a ci nasara ba, kuma ba za a ci nasara ba gaba ga Allah. Da haka ku tashi tsaye tsayin daka, ƴan uwa musulmi, ku kau da kanka daga dukkan wanda kuka gani suna magunguna na shirme, ayi hora ayi masa, ƙarya ce. Babu abin da za a yi da izinin Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Komi ba a yi da izinin Allah. Saboda ka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan jagorori, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera Har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar. Wa'annan jami'an tsaro sozawa FDS da suke kai kawo domin sintiri da gadin rayukan al'umma, Allah ka tsare muna su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin da wannan malamin ya yi, kuma shi ne haƙiƙanin bayani na gaskiya. Amma matuƙar mutane suka ƙi gaskiya, to ni na tabbatar ba za su zauna lafiya ba. Kuma abin da waɗannan 'yan zanga-zanga suka yi, lallai sun nuna cewar har yanzu suna kishin ƙasarsu 100%. Kuma waɗannan shugabanni na mulkin soja su ma lallai idan suka ga wannan zanga-zanga da aka yi na goyon bayansu, lallai za su ji daɗi, kuma za su ƙara ƙoƙarin su riƙe amanar talakawa, kuma ba su taɓa bari a ci amanar talakawa ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.